Shekaru 2 na yaƙi a zirin Gaza, an zub da jini iya jini, dubunnan mutane sun rasa rayukansu, zirin ya zama filin Allah. Amma a ƙarshe an cimma yarjejeniya wacce ake sa ran cewa za ta kawo ƙarshen wani rikici na har abada. Sanarwar yarjejeniyar da ta zo ne bayan kwanaki 3 na tattauna sirri a ƙasar Masar tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta hannun masu shiga tsakani. Amma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shi ya shirya komai. A gobe Litinin shugaba Trump zai kai ziyara ƙasar ta Isra'ila, inda zai yi jawabi a gaban majalisar dokokin ƙasar da ake lakani da Knesset. Haka zai gana da Prime Minister ƙasar Benjamin Netanyahu. Da kuma abin da ke ƙunshe cikin wannan yarjejeniya da aka cimma. Ƙasar ta Bani Yahuda za ta janye dakarun sojanta daga zirin Gaza, amma za ta kasance da iko da rabin zirin na ɗan wani lokaci. Ƙungiyar mayaƙan Gaza kuwa za ta saki Yahudawa 20 da ke hannunsa a raye, tare da gawawwaki 28 na Yahudan Isra'ila. A matsayin sakamako, ƙasar Isra'ila za ta saki Falasɗinawa 1,950 da ke tsare a gidajen yarin su, a ciki har da mutane 250 da aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai. Ga kayan agaji za su ci gaba da shiga zirin ba tare da iyaka ba. Dakarun sojin gamayyar ƙasashen Amurka, Masar, Turkiya, Qatar da haɗaɗɗen Laraba UAE za su sanya ido kan wannan yarjejeniya. Idan ko ta ɗore, za su raba Gaza da makamai da ake kira da demilitarization, wanda ke nufin ƙungiyar mayaƙan Gaza za ta aje makamanta, sannan ta zara hannunta a duk wani harkoki na shugabancin yankin. Daga bisani za a samar da gwamnatin riƙon ƙwarya ƙarƙashin wata ƙungiya da shugaba Trump zai jagoranta da kansa da ake walakani da Board of Peace, tare da tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair a matsayin mataimakinsa. Sai dai ba kowa ba ne ke murna, domin an fara shaida gibi kala-kala. Ƙungiyar mayaƙan Gaza har yanzu bata amince cewa za ta aje makamanta ba, sannan ba a san takamaiman wani lokaci ne Isra'ila za ta kwashe kafin ta janye daga zirin Gaza ba baki ɗaya. Haka batun samar da gwamnatin riƙon ƙwarya daga waje abu ne mai sarƙaƙiya. Amma wasu abubuwa sun bayyana dangane da wannan yarjejeniya. Na farko, Isra'ila ita ta yi nasara. Haka Trump ya ƙara samun wata dama na cimma burinsa, samun kyautar Nobel Peace Prize, wato kyautar wanzan zaman lafiya ta duniya. Sai dai yarjejeniya irin wannan a Gabas ta Tsakiya bata cika ɗorewa ba, amma dai tana iya kaiwa tsawon lokacin da wani rikicin zai barke. Za mu sanya ido mu gani, za kuma mu zo mu sanar da ku duk halin da ake ciki.